Ya iskancin da ku?
Eh.
Nawa nawa ya baku?
Ya ce kawai mana ukun bai yi iskanci da ni ba.
Nawa ya bayar?
Wannan ni dai ya bani 150, sai Fadila ₦200, har tana cewa ba za ta amsa ba, suka fara rikici da ita.
Sai wa kuma?
Sai kuma na ukun fa?
Na uku sai da Zainab da ni.
Ke nake tambaya, ke yanzu da Zainab da ke da wa da kuka zo?
Da Zainab da ni.
Eh.
Shi kenan, sai nan ma haka.
Ya iskanci da ku?
Eh.
Ya baku nawa?
Ya ba ni ₦100, ya ba Zainab 100.
300 kenan. To kuma sai na hudun fa?
Ni ban sunan huɗu ba.
Wannan ne yau shine na huɗu. Abu rashin gaskiya aka kira ka faɗi gaskiya, ko da za a ɗaure shi ko kashe shi za a yi, ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah.
Wanda ya ƙarya zagi Allah. Alkazib duk ka yi gaskiya. Duk abin da manzon Allah ce ka kai ƙarya. In kai ƙarya ma ka zagi Allah.
Saboda ko mahaifina ne ya rashin.
Ka san menene?
Ina ji.
Magana ɗaya ake ne.
Me tsakaninku da yarinyar nan?
Yarinyar nan, tsakaninka da Allah. Tsakaninka da Allah. So nawa kusan kun yi fasikanci da yarinyar nan? Kawai shine magana.
Ba ka ɓoye mun.
Yawwa.
Wallahi kakka ji kunyan mu.
Ka gane ko? Yawwa. Ba wani ɓoye. Idan ka ga mana gaskiyar lamari, za ka koma gona ka ci gaba da aikinka, ita kuma za mu kaɗa ta ta koma hanyarta. Amma daga yau sai yau.
Wallahi duk ranar da ku ƙara ganin ta, duk abin da ku.
Yauwa, to shi yasa muka ga mana So nawa kuka san kun yi fasikanci da yarinyar nan?
Ai, shine.
Kenan in ma ba gaya mana gaskiya.
Tsakani ga Allah na yi, ba ni ba.
Shine abin da muke so mu yi kan mu ji kenan ai.
Tsakani ga Allah na yi. Alhamdulillah.
So nawa kuka yi tsakaninka da Allah? Mu ne nan, daga mu sai kai, sai oga, sai ita, sai Allah.
Eh, wannan gaskiya ne.
Yauwa, in ka ɓoye muna ba ka ɓoye mu Allah ba.
Wallahi mun yi so uku.
Alhamdulillah. So uku ka sani tsakaninka da Allah?
Eh.
So uku ka sani?
Eh.
Nawa ka bata?
Nawa ka bata?
Eh.
Nawa ka bata? Tsakaninka da Allah, nawa ka bata?
200.
200 so uku.
Eh.
Ki haka aka yi?